Jama'a masu kallon mu, barkanku da sake kasancewa tare da mu a wani sabon shirin na Rigar 'Yanci. Shirin Rigar 'Yanci dai shirin da ke tattaunawa da 'yan siyasa da kuma ƙwararru a fannoni daban-daban da zama tattaunawa akan muhimman al'amura da ya shafi al'umma da ma ita kanta ƙasar baki ɗaya. To yau dai a cikin shirin, wanda ni Aminu Ɗahiru jagoranta, za mu tattauna ne a game da yanayin yadda ake tafiyar da harkar hada-hadar kuɗi da kuma kasuwancin sai da wato kuɗaɗen ƙasashen waje a Najeriya, musamman a daidai wannan lokaci da ƙorafe-ƙorafe yake yawa kan sha'anin harkar kasuwancin. Wasu da yawa suna ganin, wasu da yawa hukumomi suna zargin yanayin yadda ake tafiyar da kasuwancin, wasu suna ganin kamar ina zama wata mafaka ce ga ɓarayin gwamnati, wasu kuma suna ganin suna da hannu wajen ƙoƙarin ganin cewa sun ƙara wato farashin dala a lokaci guda don dai a ci ƙazamiyar riba ko kuma a karya farashin a wani lokaci. Da yawa cikin shirin dai muna tare ne da Alhaji Ibrahim Tanimu, wanda wato ɗan hada-hadar kasuwar sha'anin harkar kasuwancin da ya shafi wato canjin kuɗi da kuma hada-hadar kasuwanci na Najeriya, wanda ya kasance tare da mu a wannan shiri don mu duba wannan batutuwa da ya shafi abin da maudu'in namu yake magana. To Ibrahim Tanimu, barka da kasance tare da mu a wannan shiri na Rigar 'Yanci.
To, barka ka dai.
To Ibrahim Tanimu, barka. Da farko za mu duba batun abin da ya shafi yanayin da ake tafiyar da harkar hada-hadar kasuwanci da ya shafi canjin kuɗi a ƙasa. Duk cewa mun san cewa wai ba Najeriya ce kaɗai ake wannan harkan ba. Sai dai a ce kila kowace ƙasa tana da yanayin tsarin take tafiyar da nata. Wasu kila kamar mun san ko a da a Najeriya a baya za kusan kasuwancin ya fi ƙarfi a cikin bankuna. To amma yanzu kusan sai kasance wayannan cibiyoyi na hada-hadar kasuwancin kuɗi, ko kuma in ce canjin kuɗi a Najeriya, yanzu sun riga sun yi wani irin ƙarfi. Ƙungiya ce mai ƙarfi, kusan kowace jiha tana da akwai ta. Sannan kuma akwai tsare-tsare da gyare-gyare da kanta gwamnati ta yi. Mutum ma ba zai kasuwancin ba har sai ya kai wani matsayi da ake ganin cewa ya cancanta ma ya kasuwancin. Kamfaninsa ya kai yana da ƙarfin ma da zai wannan kasuwancin, ba kamar a baya ba. Da cewa a baya lokacin da aka kawo wannan dokoki, da yawa masu wannan kasuwancin masu ƙaramin ƙarfi sun koka, suna ganin kamar ana so a shafe su ne ma da kasuwancin. To amma a nan da farko zan so in ji yaya yanayin sha'anin harkar kasuwancin take tafiya a yanzu idan aka kwatanta da yadda aka taso a baya.
To, assalamu alaikum. Wato shi harkan canji yana da asali da shekaru masu yawa. Misali shekaru kaman 60, 70 baya, wanda saboda wato irin masu tahowa daga Sahara, ƙasashen waje, suke fatauci su zo wannan ƙasa su sayi kaya, su ba su da kuɗin wannan ƙasan, sai su ba da nasu sai a canza musu. Wannan ya faru asali ne tun a Kano. Sannan tafiya ta yi tafiya, ka san aka ce zamani menene yana canji hakan nan.
Zamani riga.
Yawwa, to irin wannan abun shine abu ya rinka canza lokaci zuwa lokaci, lokaci zuwa lokaci, har Allah ya kawo mu wannan abu. Ai asali mutane ne da 'yan kasuwa zalla, mutum ba wai makaranta yake ya je ba, ɗan kasuwa ne zai ce ga hajan shi ya sa, su kuma wayanda suka zo baƙi su ba da nasu a canza daidai a yanayin a wannan lokacin
yanayin kuɗin da suke buƙata tun da za su zo da cikin gida za su yi amfani.
To wannan shine tun daga Kano aka fara har abu kaɗan kaɗan ya yaɗu ya Ya haɓaka.
Ya haɓaka.
To a cikin haɓakan da ya yi, around lokacin mulkin Babangida zan iya tunawa, a lokacin ne ya fito da dokan cewa to a fara yin license saboda abun yana haɓaka. To kuma ka san abu duk da yake haɓaka kuma na kuɗi, to kuma kusan kasan kuɗi yana da temptation, har aka fara samun wa'yansu wanda suke cusa abin da bai kamata ba. To wannan shine yasa ya fito da wannan policy ɗin, so that dama a ƙa'idan doka na su babban banki suna da abin nan, doka wanda ta ba su daman su kare daraja da mutuncin kuɗi, duk da dai cewa ma su ma ba su suka fara ba, daga Ministry of Finance aka fara, har tafiya dai ta tafiya har aka gangaro ya zuwa yanzu halin da ake ciki.
To amma idan ka kwatanta yanayin da ake tafiyar da kasuwancin a yanzu da kuma yadda aka rinka yin shi a baya, ya yanayin wanne ne lokaci za ka an fi yin abin akan tsari kuma sannan ya fi tsafta a naka tunanin?
Oto, kaga wato yanayin mutane Da yawa da ake ciki kuma da yadda mutane tunaninsu yake canzawa, gaskiya yana da tasiri a yanayin yadda ake tafiyar da kasuwa. So kaga zamanin da babu irin abubuwan da ake na irin zamba cikin aminci ɗin nan. Ka yadda da ni, na yadda da kai, za mu yi abu cikin aminci. To kaga yanzu sai mutane wannan tunani ya fara shigo musu, har waɗansu suka fara kawo abubuwa wanda ba su dace ba a ciki. To kuma kaga ita kuma gwamnati a matsayinta na uwa da uba na ƙasa, duk inda ta ga abu wanda ba daidai ba, to sai ta fito da wani dokan da zai abun nan ɗin shi. Kuma har ta kai ga kafin ma wannan ita sana'an da ta yi ƙarfi, aka samu ƙungiyoyi yadda kuma ake gudanar da abubuwan domin kare martaban yadda sana'an take.
Shi sa yanzu kuke ganin cewa yanzu a wato an ɗan samu sauyi wanda yake
An samu sauyi, sauye-sauye da yawa gaskiya, sauye-sauye da yawa.
Misali, idan muna magana a game da abin da ya shafi yanayin da ake shiga shi kan wannan kasuwanci na canjin kuɗi. Misali, a nan a Najeriya za ga lokaci guda za ga wasu sun ce ai su 'yan canji ne. Sai ga mutum ƙila bai da sana'a ma, lokaci guda ya ce shi ya bar sana'a ya koma harkar canji. Ya yanayin ita kanta tsarin idan mutum ma yana da sha'awar shiga, ko kuma akwai wasu ƙa'idoji ne da ake bi sai mutum ya cika sannan ma za a bai cikin kasuwancin, ko idan mutum yana da jarin sa, idan ya zo muku da kuɗi kawai dandan za a yi rajista?
Eh to kaga mu na ɓangaren da muke yi, yana buƙatan sai ka nemi izinin gwamnati ta baka license. Akwai ƙa'idodi da ita gwamnatin ita ta sa.
Gindaya su.
Eh, to kai kuma sai ka bi shi. Ga abu kaza kaza ake so, sai ka bi ka bi ka kai har matakin da za ta baka daman cewa ka yi. Kuma in ta baka daman cewa ka yi ɗin, akwai horarwa da ake yi lokaci zuwa lokaci domin guje ma kada a samu yin abin da yake ba daidai ba. Yawwa, to wannan shi ne.
To yanzu kusan harkar ka da hadar kasuwanci, kuma ce irin canjin kuɗi a Najeriya, kusan ya canza wani salo ko kuma an nemi wani kallo waɗanda yake da yawa za ka ganin hukumomin yaƙi da cin hanci da rashawa sukan sa muku ido akan suna ganin cewa kuna mu'amala da shugabanni, hukumance da masu riƙe da madafin iko, waɗansu waɗanda suke ƙoƙarin ga sun halatta kuɗaɗen haramun, ta za su dinga mu'amala da ku don ganin kun taimaka musu ko kuma kun taya su wajen ɓoye kuɗaɗen da suka sata da kuma wajen fitar da kuɗaɗe da suka sata zuwa ƙasashen waje. Wannan abu kusan za mu iya cewa daɗaɗɗen abu ne wanda ake daɗe ana fama da wannan matsala a Najeriya, musamman gani da yanayin harkar kasuwanci. Wani lokaci da aka kama wani sai ga an fara bincike a gano da su 'yan canjin ma da yake mu'amala ko kuma inda kuɗaɗen su suke. Shin yaya wannan abu yake shafar sha'anin harkar kasuwancin ku a yanzu?
To kaga ɗaya daga cikin challenge ɗin da ake samu, akwai wanda ba wai 'yan canji ba ne, but amma suna shiga rigan abin su yi. So idan suka shiga kuma su da yake ba su da tsari misali, to duk abin da ya sai ka ji ana cewa ai ɗan canji ne, kuma ba kowanne ba ne ɗan canji. So kaga to wannan shi ne gaskiya. Akwai kuma wayanda su kuma su 'yan siyasa ta bayan fage su suke amfani da su su zama musu kamar 'yan canjin, kuma alhalin ba 'yan canjin ba ne. So kaga akwai irin wayannan dama, amma duk inda ɗan canji yake to yana ƙarƙashin ƙungiya, kuma ƙungiyan akwai dokoki, ga abin da za a yi, ga abin da ba za a yi ba. To wannan shine za ka ga shi da wuya ka ga an same shi, duk da dai ba za ka ce kwata-kwata ba. Za ka ga ko da an samu da sauƙi, ko kuma in ma an samu ɗin, to ta hanyarsa zai iya ba da bayanin da ga yanda abin ya faru.
Za a ga yadda ba a warware.
Yawwa, so da a samu hanya da za a samu mafita. To wannan shi ne.
To amma ku a cikin ku ba ku da wani tsari ko kuma in ce wata doka ne da take taimaka domin ga cewa kun tantance irin waɗanda kusan cewa 'yan canji ne na boge, ba asalin waɗanda suke cikin ƙungiya ba ne, kuma waɗanda suke suna yin abin nan wato akan tsarin gaskiya, domin kada su ɓata muku harkar kasuwanci?
Eh to kaga yanzu kaman wanda na gaya maka, mu namu gaskiya muna neman izini daga wurin gwamnati. Ita sai ta ba mu takarda tukuna mu yi mu fara. Kuma idan an ba da takarda ɗin nan, kamar yadda na faɗa, akwai horarwa da ake yi lokaci zuwa lokaci, ga yanda za ka yi, ga wanda abin da ba za ka yi ba. So duk abin da aka ce ga yanda za ka yi, shi wannan abin yana kariya ne ga abin da zai zo ya zama ba daidai ba. To wannan shi ne. So za ka ga yawanci wayanda suke, sai dai ba za a rasa ba, kuma kaga akwai abu, akwai yawa kuma Duk yadda aka yi, dole dai wani lokaci sai ka samu inda za a samu kuskure ko kuma a samu wanda shi dama ba daidai yake yi ba, ko kuma wani a yi amfani da shi rashin daidai ɗin bisa rashin saninsa. So duk ba abin da ba zai iya faruwa ba. Amma asali waɗanda suke cikin ƙungiya ana ƙoƙarin yi musu bita da horar da su cewa ga abin da za ka yi, ga abin da ba za ka yi ba.
Don da kauce irin wannan matsaloli.
Yauwa, to wannan shi ne.
To wani abu da kusance shi ma da ya rinka faruwa ko a kwanakin baya, mun san tun zamanin gwamnati ta shuɗe ta shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ta yi ta maganan cewa an gano wasu da suke taimakawa ta'addanci a Najeriya. Wannan ki kuma suna yawancin su ma waɗanda suke wannan ba da wannan tallafin suna ƙasar waje, wasu ma a Dubai suke, kuma suna haɗa baki ne da 'yan canji a nan Najeriya ake turo kuɗaɗen da ake ta'addanci da su wurin tallafawa 'yan Boko Haram da sauran 'yan ta'adda a cikin ƙasa. Har ta kai gwamnati ta ma, har ma gwamnati ta zo daga baya, bayan an riga an lissafa sunayen su, an yi list ɗinsu, aka zo ma aka bankita, aka zo aka bayyana sunayen wasu da dama daga cikin 'yan canji, kuma wanda ke fitattu ne an san su a Najeriya a cikin wannan list da aka riga aka fitar, wanda ke a yanzu haka magana da ake ma, wato wayannan mutane suna fuskantar tuhuma a gaban kuliya. Saboda haka lokacin da wannan abubuwan ya faru, ku a ƙungiyanku ya kuka ji abin?
A to gaskiya babu daɗi, saboda bayan da za a ce inda kake sana'a a samu wani bara gurbi yayi wani abu ba daidai ba, kai da kake sana'a watakila ma ka riga shi, shi daga baya ya zo ya yi abin da ba daidai ba, ka ji daɗi ba. Wannan ba zai yi ba. Na iya tuna lokacin da wannan abin ya faru, abin gaskiya bai yi daɗi ba, kuma still akwai waɗanda su ba 'yan canjin ba ne amma an yi amfani da su. Wannan saboda ɗan dai gwargwado dai na san yadda wa'yansu abin suka yi. Tabbas kuma wa'yansu 'yan canjin ne, amma son rai ya sa su suka je suka yi abin da suka yi.
Saboda son zuciya.
Eh, yawwa, to kuma ka san duk inda mutane na gaya maka suke da yawa, za ka samu wanda suke daidai, akwai wanda shi kuma ba daidai yake ba. To amma dai ala ayyi halin mafi rinjayen su ne wanda suke yin daidai din, kuma bara gurbi dama kullum ana ƙoƙarin yadda za a yi a magance su da kuma a killatar da su cewa ba su yi abin da ba daidai ba. Wannan shi ne.
To batun irin mu'amala sha'anin harkar kasuwanci da kuke yi da sauran ƙasashe haka da kuma sauran 'yan kasuwa da suke shigowa cikin Najeriya domin zuba jarin su, wanda ke dan suka shigo kila abubuwan za su ya dole ne su neme ku saboda canza musu kuɗi. Haka ma idan za su fita su bar ƙasar, za su je su neme ku don su ga cewa kun taimake su akan hanyoyin da za su bi wurin ta za a canza kuɗin ko kuma ta hanyoyin za su wurin sauƙaƙa fitar da sha'anin harkar kuɗaɗe. Yaya, wani irin ƙalubale kuke fuskanta ta wajen tafiyar da wani al'amuran, koko kana ganin babu wata matsala?
A harkan kuɗi yayi bayan da za a yi harkan kuɗi ka ce ba matsala. Akwai harkoki da za ka kulla ka yi kuma saboda misali kamar abin da ya shafi ƙasa da ƙasa da kuma tsarin wannan ƙasan da tsarin wannan ƙasan akwai bambanci da abubuwa dai. To gaskiya, of course ana samun challenge da kuma irin wurin magana ma sadarwa. Of course, to but amma abu dai da yake inda mutum sana'ansa ne kuma ya yi niyya zai yi shi da gaske, to zai iyakacin ƙoƙarinsa ya tabbatar da cewa wannan abun ya yiwu daidai gwargwado yadda ya kamata a yi shi. Wannan shine.
To akwai tsari da ake ta faman yunkurin fitowa da shi na batun irin kuɗi na bai ɗaya a nahiyar Afirka, wanda zai kasance ƙasashe da dama kuɗin su kala ɗaya ne. Tuntuna ake ta wannan yunkuri, amma dai da alamun cewa tunda ana ta faman wannan magana kuma ta yunkuri, ba dan ɗan rigimin da aka zo aka samu wasu ƙasashe da suka fita daga cikin ita ƙungiyar, wato ƙungiyar ta shafi ƙasashen Afirka masu albarkatun man fetur da kuma ƙungiyar ƙasashen Afirka ma misali ta ECOWAS da dai sauransu, kamar irin ƙasar Nijar da ta juyin mulki ta fita da tsarin demokuraɗiyya, irin zuwa ƙasar Mali, Chad da suka fita da wannan abubuwa ba, da kila ma an kammala wannan abu. Amma duk da hakan ana ganin batun tsarin canji kuɗi na bai ɗaya za a iya aiwatar da shi a kowane irin lokaci. Wannan tsarin kana ganin zai taimaki kasuwancin ne ko dai zai karya lagon sha'anin harkar kasuwancin ne?
A'a, ba na tunanin zai karya sha'anin kasuwanci. Ai wato duk inda aka ce a haɗu a yi abu guda ɗaya ya fi sauƙi akan wannan da ya daban, wannan ya yi daban. Gaskiya ina kyautata zaton wannan zai bunƙasa cinikayya tsakanin duka ƙasashen na Na Afirka wanda suka yi abun nan.
Afirka.
Kuma wannan abu ne mai kyau da ya kamata a yi shi.
Yanzu bari mu je ga abin da ya shafi batun yanayin yadda wato ake yawan samun matsaloli, yanayi da ita kanta matsayawar dala ɗin.
Wani lokaci da cewa ɗan tsakanin ne ma ka ɗan samu sauƙin, za ga cewa ta ɗan tsaya kusan farashin take. Amma a da za ga cewa baka da garanti, sai ka an ce maka da canjin safe daban yake, na rana daban yake, ha kuma kila canjin yamma ma shi ma daban yake. Wato saboda ne ake samun hawa farashi na dala, ta ɗaga ko ta sauka ko tana na inda take. Wannan shi kuma ya yake shafar sha'anin harkar kasuwancin?
Yana shafan kasuwanci ƙwarai da gaske, kuma so da yawa gaskiya ma akan yi asara, duk da wani lokacin ma ana samun riba. Kuma yawanci abin da yake kawo shi, kaga mu wannan ƙasa mun dogara ne kusan komai na ƙasan waje. Hatta man da muke da shi a ƙasan nan, dole sai da aka samu wani hanya, sai an je ƙasan wajen aka samo shi. To kaga wannan gaskiya ba ƙaramin matsala ba ne gaskiya. So wannan shi yake kawo, shi ne babban ƙalubalen da yake sa kake ganin irin waɗannan canji, yau ka ji kaza kaza. Saboda abin da ya kamata ƙasa ta yi, shi wannan mai tunda namu ne, to ya kamata da haƙo shi da tace shi da komai menene da ya danganta a nan ake yin shi, ba ruwan ƙasan waje a kai. To kaga inda ana samu abun yayi haka, to gaskiya ba za ka ga wannan abun ba, saboda akwai ƙasashen da idan ka je wannan ƙasa, misali wayansu ƙasashe, bayan shekara 5 ko 10 in ka je, yanda ka siya abu haka, in ka sake zuwa haka za ka siye shi. To kaga wannan shi ake cewa suna da wannan. To kaga mu mun samu jarabawa, muna da wannan matsalan, ka zo yau, gobe kuma ka ga ba haka ba ne. To abin da yake akwai gaskiya, su gwamnati ya kamata su ba da himma wurin samar da abubuwan da za su sa a rinka production.
Wato ana samar da abincin gida.
Ana samar da abinci da abin da ya zama a nan ɗin nan suna yi, ko da ba duka ba, a ce akalla ko da rabi ana yi. Amma a samu kai ka ce ka ga mutane ana tafiya ƙasan waje duba lafiya, wani mura ma zai sai ya je ƙasan waje. To in ka duba kuɗin da zai kashe a je tafiyan a je a dawo, ba ƙaramin kuɗi ba ne. Makaranta ƙasan waje, yawon buɗe ido ƙasan waje, riga ƙasan waje, hula, komi ƙasan waje. To kaga ƙasan wajen muke ma aiki. So kaga wannan shine babban. To amma idan gwamnati ta zo ta tsara cewa duk irin abin da ake buƙata mu yi ƙoƙari mu rinka samar da shi a nan, ba sai ka je ƙasan waje ba, kuma masu yi din a taimaka musu su rinka yin shi cikin sauƙi, to kaga insha Allah za a samu ci gaba.
To ana zargin ita wannan ƙungiya ta canji kamar tana da hannu wajen ƙara yawan, wato ƙara farashin ta dala din, ko kuma ce sauran kuɗaɗen da ake canji na ƙasashen waje, ko kuma ta rage farashin. Lokacin da aka dama kila akwai wasu dalilai ko kuma ba wasu dalilai masu ƙarfi ba ma, saboda da kila ana son wasu su amfana, sai a tsaya kawai da kuɗi lokaci guda dala ta ɗaga. Wani lokacin kuma sai ga lokaci kaɗan ba tare da an gaya mutane ga wasu dalilai masu ƙarfi bai ga ce ai dala ma ta kare, ta yi ƙasa, ko kuma gane da kasuwar take. Shin me gaskiya?
Gaskiya ba haka ba ne. Ai mu yanzu ba mu da ƙarfin da za a ce za mu canza farashi. To shi ai canza farashi abu ne wanda harkan tattalin arziki da tsimi da tattali. Me ake buƙata, me kake da shi? Ka gane wannan canjin da za a yi. Kai kana buƙata, in wannan ba shi da shi, to wanda yake da buƙata din sai ya karyar da kuɗinsa kafin ya nemi abin da yake, saboda in bai samu ba bayan da zai yi. Shi yasa na gaya maka misali na production. Dole dai in muna son ci gaba sai mun zama muna samar da kayayyakin cinikayya, ana ƙarfafa su, ana ya zama duk abin da za a yi, musamman ko da ba duka ba, ko da rabin bukatunmu na abin da ya zama muna samun shi a nan cikin gida.
samar da
Amma ba zai yiwu a ce wai ƙungiya ko wani mutum ya zauna ya ce yau ga farashi, a wannan ba zai yiwu ba gaskiya. Sai dai wani lokaci kamar abubuwan da suke faruwa a duniya, to wannan abin sukan sa mutane su ji tsoro. Za ka ji ana cewa panic buying, to sai ka ga wani abu ya canza. To shi ma duk da haka ɗin dai yana ta'allaka ne da cewa bari in samu kaza, so da in zan fita in je in yi kaza ina da Yawwa, To wannan gaskiya shi ne.
dala. to wani kuɗi na waje. Da amma tunanin da ake na cewa kamar idan wata ya riga ya ƙare, aka riga aka yi albashi, tun daga matakan gwamnati guda uku ɗin nan, wasu shugabanni da suke ɗibar kuɗin ƙasa sukan je su canza, wato daga naira su koma dala. To a lokacin ne sai ake ganin farashin yana canzawa. Idan kuma ga wata ya riga, lokacin kuma da wata ya riga ya nisa, babu wannan kuɗaɗen, Kowa ma ta kanshi yake yi. Saboda ba a samun irin wannan kuɗaɗen da wato jami'an gwamnati suke fitowa da su don su je sai dala, ba sa yi, sai kuma farashin nan ma ya canza. Me gaskiya nan wannan lamari ko fa?
To gaskiya ni ba ni da masaniya ga wannan, saboda ka san harkan canji gaskiya yana da faɗi ƙwarai da gaske. To amma abin da ya kamata su gwamnati ta yi, tunda gwamnati ne, mu kuma ba mu da ƙarfin ce ma gwamnati, misali a ce wai na wurin a ce to yau ga farashi kaza, ba zai yi ba. To amma tunda ita gwamnati ne, da ita da ma'aikatanta, sai ta san yadda za ta yi ta ɗauki mataki wanda hakan ba zai rinka faruwa ba a cikinta. Mu kuma mu daga waje, mu muna daga waje, mu 'yan kasuwa ne. So mu kuma harkar mu shine saya da sayarwa. Wannan shine.
To yanzu kusan za mu iya cewa, kamar yadda muka fara magana ɗazu, kai mana nuni akan cewa ita kanta kasuwa takan canza. Kamar yadda tsarin kamar kasuwar mai ce, wanda yake saboda shigo da shi ake yi.
Haka, eh.
To kaga irin to yanayin da kasuwan take canza, dole idan canza a wajen nan ma ya samu. Ku ya yanayin sha'anin harkar kasuwar ta kuma tana shafar irin wannan sauye-sauyen kasuwar duniya yana shafa?
A to ai mu mun dogara ne ga farashin duniya, shi muke bi. Ba mu ne muke sa farashi ba. Abinda duniya ta ce ga farashi yawanci kuma mu nan Najeriya, ita wannan mai din ita take determining farashin. Saboda shi ne major source of revenue na Najeriya.
Idan mai ya ɗaga kuma.
Idan mai ya ɗaga za ka ga Yawwa, in kuma ya sauka haka shi ma za ka ga ya sauka.
dala ta ɗaga.
So wannan shine, ka san gaskiya tattalin arzikin ba shi da ƙarfin da idan wani abu ya faru kana da shock absorber Da za a riƙe shi.
za ka riƙe shi.
To kaga wannan kuma yana wurin gwamnati ne, ba wurin ɗan kasuwa ba. So wannan shine, shi kuma ɗan kasuwa yanda kasuwa ta bi shi ma bi yake, in ta yi nan yayi nan, in ta yi gaba yayi gaba, in ta yi baya yayi baya, haka shi ɗan kasuwa.
Wato juya shi ake.
Shi juya shi ake. Shi juya shi ake. Shi ma ba shi da ƙarfin da zai ce kaza da kaza, a'a. Shi ma bi yake yi, in ta bi nan ya bi, in ta bi nan ya bi. Shi ɗan rakiya ne. Wannan shi.
To yanzu yaƙin da ake tsakanin ƙasar Iran da kuma Amerika, nan take ba wani ɓata lokaci tsakanin zamu ya shafi batun wato tafiyar da albarkatun man fetur da kuma iskar gas a ƙasa. Farashin ya ɗaga kuma yanzu ma kusan kullum sai ƙara ƙaruwa yake yi. Shin ya dala, wani matsayi dala take ciki?
Eh to ai kamar yadda na faɗa, ita ma ai dala wannan abin dole ya shafe ta. Saboda ba a Najeriya kaɗai ba, duk duniya gaba ɗaya yanzu wannan abin shi ya shafa gaskiya. So in dai ka ga abu ya faru a duniya, to mu ma ai ba mu da ƙarfin da za mu iya riƙe shi ba zai faru ba. So gaskiya akwai wannan abin nan.
Okay. To jama'a masu kallon mu, shirin Rigar 'Yanci kenan wanda yake zo muku daga gidan talabijin na Third Eye Africa TV. Muna kuma tare ne da Ibrahim Tanimu, wanda wato ɗan hada-hadar kasuwar canjin kuɗi ne a Najeriya, wanda ya kasance tare da mu muke duba tsarin yanayin da ake tafiyar da hada-hadar canjin kuɗi, matsalolinsa da kuma ƙalubalensa, da kuma yanayin yadda kasuwar take canzawa, musamman a duk lokacin da aka samu sauye-sauye ga sha'anin harkar tafiyar da kuɗaɗe na duniya ɗin. Da haka wannan gaba za mu je ga hutun rabin lokaci, da muka dawo za mu duba mu ji shin yaya batun janyewar tallafi, janyewar gwamnati wajen ba da tallafi ga sha'anin harkar canjin kuɗi ga kuɗaɗen ƙasashen waje ya shafi wannan kasuwanci, da kuma wasu batutuwa da ya shafi irin ƙalubale da nasarori da ake samu akan wannan sha'anin harkar kasuwancin, da kuma abubuwan da ya kamata a ce a ba da ƙarfi da a daɗa inganta sha'anin wannan harkar kasuwancin a Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Da haka ne ku dakace mu, idan muka dawo za mu ɗora.
Masu iya magana suka ce duk wanda ya zauna a inuwar beguwa lalle ya sha suka. Shi ko mari da akwamuri kowa ya sani sai kuliya ta yanke hukunci. Ita ko ta'adar makwarwa bankaɗo abin da ke ƙarƙashin ƙasa. Idan an yi kushe rege da kirin kiɗima, ina ta'adi da ta'addanci ya samu sukuni? To idan har tsoro baya ba wa tsaro tsoro, shi ke sa ba a jingina tufaniya a jikin danga. Kaga ashe babu dalilin karan kaɗama da karan tsaye a harkar tsaro. Malam laliban zaren na ina ya abin yake, sai an cire tsawuriya a idaniya. Sadai kaji tasha mai bankaɗo da abubuwan da ke ƙarƙashin ƙasa kan harkar tsaro da badakala. Sadai beguwa mai doro mai bankaɗo manyan laifukan ta'addanci a ƙasa Najeriya da ƙasashen Afirka. Sadai ita muke wa kirari taskira a gefen adudu a dakar mai ɗaki kwalkwala babban kundin ilimin bankaɗe da tankaɗe na manyan miyagun laifuka don gyaran ƙasa. Kalli ka gamu a allon tibinka yadda muke warware zare da abawar ta taburtsar da ke ƙarƙashin ƙasa na masu doro da dukunkuni na masu gudun kar ta ɓara su binne. Tashar Sad Eye TV ta bankaɗo ta fayyace. Sad Eye, ragumin namiji ko ina kika faɗi ba baya.
To barkanmu da dawowa cikin shirin na Rigar 'Yanci. Yanzu kam za mu ɗora daga inda muka tsaya. To Alhaji Ibrahim, bari mu duba batun yanayin yadda wato aka samu sauyi ga sha'anin harkar kasuwanci tun lokacin da ita kanta gwamnatin Najeriya a zamanin gwamnati ta shuɗe ta fara bullo da wannan tsarin na batun janye tallafi ga ɓangaren albarkatun man fetur. Amma duk da ta yi wannan tsarin, ba a aiwatar da shi ba sai wannan gwamnati ta Bola Ahmed Tinubu. Yadda ta shigo, a ranar ma da shi aka rantsar da shugaban ƙasa, bai ɓata lokaci ba janye batun tallafi ga ɓangaren albarkatun man fetur. Sannan kuma janye batun tallafi ga sha'anin harkar wato mu'amala kuma canjin kuɗaɗen ƙasashen waje. Wanda tun a lokacin aka ce kasuwa ita za ta dinga wato juya al'amuran. Ya yanayin wannan mataki da ta ta ɗauka ya shafi sha'anin harkar kasuwancin canjin kuɗi a Najeriya?
To duba da yanayin yadda tattalin arzikin ƙasa yake, wato yana cikin rauni, tabbas ya shafi farashin naira, saboda wannan bayani da aka yi ya sa farashin naira ya sake rugujewa. To haka dai aka yi tafiya, yanzu dai kaga har zuwa halin da muke ciki yanzu. Amma ni a ra'ayina, ƙasa kamar Najeriya, tunda akwai rauni, gwamnati kuma aikinta shine ta rinka taimaka ma ƙasa, musamman idan aka samu rauni sai ta ba da tallafi inda wannan raunin ba zai sa mutum ya galabaita ba. Wannan shine gaskiya a abin nan ya kamata ita gwamnati ta yi. Amma kuma tunda ta yi haka, to sai dai mu yi addu'an Allah ya kawo sauƙi, kuma a ci gaba da yin abubuwan da zai tallafa ma mutane su samu abin da zai sa su zama productive. Misali kamar wuta, samar da tsaro. Kaga shi tsaro ɗin aka samar da shi, mutanenmu na Najeriya suna da himma, musamman wurin noma da ko irin masu sana'an hannu hakan nan da kiwo da sauransu. To ita gwamnati ya kamata irin waɗannan ɓangaren ya kamata ta ba su himma da ƙarfi da tallafa musu su yi abin da zai kawo sauƙi ga tattalin arzikin ƙasa. Wannan shi ne.
To amma yanzu idan muka duba tattalin arzikin, a sau tari su 'yan Najeriya ba sa gane cewa tattali ya riga ya bunƙasa ko kuma ya yi ƙasa. Tunda yawanci za ga abin ne a rubuce ake yi, ƙididdiga ce za ga ake fitar da figure. A ce ai yanzu tattalin arzikin Najeriya ya ƙaru da rubi'i kaza da kaza da kaza, ko kuma ya sauka daga rubi'i kaza da kaza. Amma shi talaka yawanci idan ba ya je kasuwa ya ga abin da ya yi ƙasa ba, ko kuma ya ga kuɗi dandanan, wato duk abin da zai nema dandanan ya samu kuɗi, baya gane wannan. To menene ke gani yake kawo wato rashin fahimtar yanayin da tattalin arzikin Najeriya yake yin sama ko kuma ƙasa ga su al'ummar ƙasa, musamman ma su talakawa?
To ni dai a nawa tunanin shine, kaga na farko kamar yadda na faɗa, akwai rauni saboda irin matsalolin da muke da shi. Sannan ita kuma gwamnati ta ɓangaren ta yana da kyau ta jajirce wurin samun ma mutane mafita a duk lokacin da ta fito da wani abu wanda zai kawo wani sauyi. To shi kuma talakan ya kamata a samo mai mafita. Kuma wurin samar wannan ya kamata abin da aka rubuta a dage wanda zai amfani talakawa ya zama an yi shi a aikace, so da ba wai a takarda kaɗai ba. Abin da aka faɗa cewa ga yanda za a taimaka muku, ku kuma in ka je kasuwa ka rinka ganin shi a ƙasa. Wayannan abubuwa yawanci su ne: a samu ingantaccen wuta, hanyoyin da za a rinka safara, a samu tsaro wurin masu noma da masu kiwo. Wannan rikici da ake na tsakanin manoma da yake makiyaya, a samu hanya dawwamammiya wanda zai magance wannan rikicin. Saboda in ka lura da mai kiwo da mai noma duk abu ɗaya ne, kowa yana kawo amfani ne a ƙasa. So kaga bai kamata kuma a ce a rinka barin su suna faɗa ba. Ita gwamnati dole ne ya kamata ta sa ido, ta dage, ta samar da dawwamammiyan hanyar da zai kawo maslaha da zaman lafiya da kuma ci gaba. To wannan ba ƙaramin aiki ba ne. Wannan abu shi nake gani shine gaskiya babban abu da gwamnati ya kamata ta yi. Kuma kamar yadda na ce, in har aka faɗa cewa ga taimakon da za a yi, to a tabbatar da cewa an yi ma mutane shi. Wannan shi
ne. To yanzu idan muka kallaci yanayin da tattalin arzikin Najeriya ke tafiya yanzu, kamar a wani matsayi ake ciki?
A to ai ba sai ni na faɗa ba, kowa ya sani ai. Kai ka sani, na sani, masu kallo ba sun sani, to me zan faɗa?
Da yawa wasu ba su gane ba shi tattalin arziki akwai ko maɗa ne ko dai.
Kowa yanzu ya sani, ni ba sai na yi magana ba gaskiya, kowa ya sani yanzu. So ba abu ne da zan yi magana ba.
To kasancewa mafi akasari an san cewa tattalin arziki na Najeriya yanzu kusan yana cikin wani yanayi. Amma ita kuma gwamnati tana cewa akwai ci gaba, saboda idan aka duba ta irin kuɗaɗen ajiya na ƙasashen waje, wato sun ƙaru fiye da yadda ita gwamnati ta sami wato wannan kuɗaɗe na ajiya. Kuma sau tari za ga akan kallaci tattalin arziki ne daga yanayin ƙarfin kuɗin ajiyar ƙasa a wato kuɗaɗen ta na ajiya ɗin na waje. Shi yasa suke ganin cewa an samu ci gaba fiye da kusan suna magana ma fiye da shekaru 13 kenan an samu ci gaba. To amma kuma batun ciwo bashi nan da ake yawan yiwa don aiwatar da wasu ayyuka na ƙasa, hatta shi ofishin da ke kula da ɓangaren ciwo basussukan nan yana nuna cewa bashin nan fa ci ake ba a ragewa, ci ake. Ana magana bashin da ake bin Najeriya yana magana wajen tiriliyan 100 da kusan 50 ake magana ya kai a daidai yanzu. To amma shi kan wannan basukan da ake cewa a mahanga tattalin arziki, ya kuke kallon shi ga ci gaban tattalin arzikin ƙasa da kuma ita kanta al'ummar ƙasan?
To gaskiya dai ba daɗi. Abin da ya sa na ce ba daɗi wannan cin bashin, yanzu kaga ga kuɗin da foreign reserve kenan ba, ga kuma bashi, sai a duba to wanne ne ya fi yawa. Kuma shi bashin nan da ka gani akwai debt servicing, ana service ɗinsa, kuma su suke ba da cewa ga amount ɗin da za a rinka ba abin. Ka gane? So kaga gaskiya wannan ba abu ne mai daɗi ba fa gaskiya. Kwata-kwata ba abu ne mai daɗi ba, sai dai mu yi ta addu'a Allah ya kawo mana sauƙi, kuma Allah zaɓa mana waɗanda za su zo su yi mana daidai. Amma gaskiya ba abu ne mai daɗi ba gaskiya.
To amma ana ganin kamar tattalin arzikin ba wai Najeriya ne kaɗai, kusan duk duniya ne yake fuskanta irin wannan koma bayan. To amma abin takaici za ga sauran ƙasashe ba sa mai da hankali wajen ciwo basussuka, mu sai Najeriya. Sai ka da an ce bashi a yi kasafi mai yawa. Sai ka da an ce kusan rabin kasafin ma bashi za a ciwo domin a cike gibi. Kuma abin takaici sau tari ma sai ga cewa an ciwo bashin an saka a cikin kasafin, ya kasa gane irin abubuwan da aka yi wanda yake zai iya kawo ci gaba a ƙasa, ko kuma zai taimakawa wurin cike giɓin tattalin arziki na ƙasa, ko kuma zai taimakawa ƙasa wurin samun abin da za a yi biyan wannan basussukan. Da yawa masana suna ganin cewa shine illar ciwo bashin. Amma me naka tunanin ga yanayin da Najeriya
Gaskiya ni ma na tare da wannan ra'ayin, kuma in ka tsaya ka duba sai ka ga kaman ka haɗa Najeriya da sauran ƙasashe da suke cikin wuya. Su wa'annan ƙasashen suna da abin da mu muke da shi na tattalin arziki? Babu abin da ba abu na human resources da natural resources kamar irin Najeriya. To kuma ya za a ce kana da duk wa'annan abubuwa na arziki kuma akwai matsala? So kaga gaskiya ba abin daɗi ba ne wannan, ba kowa ne wannan ya san wannan, ba ma sai an tsaya an yi magana ba. Amma muna roƙon Allah su gwamnati su duba Allah su yi ƙoƙari su yi abin da ya dace na tafiyar da tattalin arzikin ƙasa da tsaro bisa daidai. Wannan shi ne.
Shi ne ko zai taimaka wajen an fito da cikin wannan yanayi.
Insha Allah. Amma Najeriya bai kamata mu rinka cin bashi irin haka ba. Kuma an ci bashin, shi kanshi bashi ma yana da sharuɗa. Misali yanzu kana buƙatan wannan tebur ɗin, baka da kuɗin da za ka siya. Kuma in ka siye shi zai maka amfani, sai ka siyo shi cikin amfanin da yake sai ka rinka biyan bashi. Amma kaga ka siya bashi a raba ko a ci abinci a cinye, to kaga wannan akwai matsala a wurin wannan cin bashin. To wannan shi ne.
To a yanzu za mu iya cewa muna tunkarar zaɓe a 2027. Kusan yanzu batun sha'anin harkar yaƙin neman zaɓe ma za a fara yi gadan-gadan. Mun ga yanayin da aka yi wancan zaɓen, aka fuskanci ƙarancin kuɗaɗe wanda masu 'yan siyasa za su yi amfani da su wajen wato wajen mu'amala, wajen kamfen, har ta kai ma wasu dala ma suka dinga canza suna bayarwa saboda wannan tsarin da ita gwamnatin da shuɗi ta kawo na yadda za a takaita yadda za a dinga amfani da kuɗaɗe haka a wato tsirarar su. To wannan karan da ana ganin kamar 'yan siyasa dole ne su san hanyoyin da za su bi, kuma hanyar da za su iya bi shine ta haɗa baki da su masu canjin kuɗaɗe ta za su tura kuɗaɗensu don gudun wato yanayin irin doka da kuma sa ido da cibiyoyin yaƙi da cin hanci irin su EFCC suke musu. Tunda akwai ƙa'ida na kowane ɗan takara ma irin kuɗaɗen da aka ƙayyade wanda zai dinga kashewa, da kuma kuɗaɗen da idan an gani a asusunka to sai an sa a tambaya kuma sai an bincike wannan kuɗaɗe. Su kuma 'yan siyasa a lokacin da suke buƙatar kuɗaɗen da za su yi wannan yaƙin neman zaɓe a yi da abin da ya kamata. Yaya kuke ganin cewa mu'amalar ku za ta kasance da 'yan siyasa, irin yanayin da kuke ganin cewa hakan za ta faru da kuma hanyoyin da za ku bi domin ga cewa Akalla dai kuma kun kubuta daga cikin irin sharrin da ko kuma in ce irin matsalolin da 'yan siyasa suke jefa irin 'yan kasuwa irin ku.
To kaga kamar mu ta ɓangaren mu, gaskiya ana horar da mu ta yadda za mu yi mu'amala da kowane customer. Na farko dai za ka karɓi muhimman bayanai na shi wannan customer, da sunansa, da aikin da yake yi, da adireshinsa, da su number ɗin shi na national ID card ko passport. Sannan idan ma cinikin da za ku yi da shi ya kai gibin wani kuɗi da ya yi sama, to kai za ka tambaye shi to me sana'ansa. Kuma in ma ya baka ya ce ga sana'an shi, za ka tambayi kamar ID card ɗinsa da abun nan. Akwai dai hanyoyi da yawa. Duk waɗannan an fito da su ne su domin kauce ma irin waɗannan abubuwan da suke Faruwa.
faruwa.
To mu gaskiya an horar da mu yadda za mu yi irin waɗannan abu, kuma duk members ɗinmu an ba su waɗannan hora. Wannan shi ne.
Wannan kana goma wannan horon da aka bada zai tasiri.
Insha
Duk da cewa 'yan siyasa sun san hanyoyin da suke bi da suka cewa sun samu abin su.
Eh, zai tasiri, kuma misali ma ko da wani abu ne zai zama an rage. Ko da zai, yawa, zai zama an yi ma abin tukka hanci. Yawa, to wannan shi ne.
Da ƙarshe za mu so mu ji irin ƙalubale da sha'anin harkar hada-hadar kasuwanci na canjin kuɗi, wato wanda yake shi ne babban abin da yake ci muku tuwo a ƙwarya wurin tafiyar da wannan kasuwanci a ƙasarmu Najeriya da kuma irin mu'amala ma da kuke sauran wato abokan hulɗa na sauran ƙasashe na waje.
Eh, to gaskiya akwai 'yan ƙalubale kaman irin canje-canje na tsarin gwamnati da take yi. Kun saba kuna yin wannan, misali kaman lokacin da muke da na jarin miliyan 35 share capital, kwatsam kawai sai muka samu kanmu cewa ko miliyan 500 ko biliyan 2.
Biliyan.
Ga wannan ba ƙaramin Ƙalubale ba ne.
ƙalubale.
Abu ne gaskiya wanda ya wuce, akwai tashin hankali ƙwarai, kuma wannan ya fitar da mutane da yawa daga cikin kasuwa.
harkar Kasuwanci.
Eh, to kuma akwai maganan tsaro, akwai maganan rashin tabbas na farashi. Ka siya abu a yanzu hakan nan, nan da awa 1 ko washe gari sai ka ga abu ya canza.
da farashi ya canza.
Musamman in ya canza ya yi ƙasa da yawa, sai ka ga ana asaran Kuɗi.
kuɗi.
To wato rashin dai stability, rashin daidaito. To kaga wannan shi ma ba ƙaramin ƙalubale ba ne. Sai kuma of course irin abubuwa ta hulɗa da bankuna hakan nan, yadda za a yi transaction, wani lokaci akan samu delay. Ga abin da kake so ka yi, sai ka ji an ce ba service, to yawa. To irin waɗannan abubuwan gaskiya, da kuma rashin dai tabbas ɗin, wannan shi ma ba ƙaramin, saboda ko za ka yi abu yanzu kana tunanin zuwa gobe to ya zai kasance. So sai ka ga so da yawa wani lokacin ma kana eh, ba ka da ƙwarin gwiwan da za ka yi abin da kake buƙata ka yi.
shakku akan
To wayannan abubuwan dai su ne. Kuma of course da rashin tsaro a ƙasa. Rashin tsaro a ƙasa ba ƙaramin abu ba ne. Da rashin, to kamar inda kake akwai maganan haraji haraji ɗin nan. Aka ji local government suna neman haraji, state suna neman haraji, federal suna neman haraji. Irin wannan, ga tsadan kuɗin haya, ga tsadan kuɗin wuta.
Sauyin rayuwa.
Yawwa, to duk irin wayannan abun gaskiya Yawwa, to gaskiya ba ƙaramin abu ba ne gaskiya, challenge ne sosai ake fama da su.
suna shafar abubuwan. Amma wannan doka da ita kanta gwamnati ta kawo na cewa mutum ba zai kasuwanci ba sai akalla wato kusan ƙaramin kamfani ya mallaki kamar naira miliyan 500 nan da aka sa.
Haka.
Eh, kuma babban kamfani irin sai ya kai ga biliyoyi, yake kusan biliyan 2.
Haka.
Ko nake a da ko idan ga damar dan kuɗin ka kamar yadda ka ba miliyan 30 da wani abu za ka iya zuwa ka yi. To baka ganin cewa kamar ɗaukar wannan mataki ya sa an tantance wasu irin na bogi haka daga cikin sha'anin harkar kasuwanci, wato kamar an daɗa ɗan takaita ta ko kuma in ce an daɗa tsaftace ta?
A ba za ka ce to ko da ma misali shi wanda zai yi na boge, inda ya san yana amfana da shi, to duk inda aka ɗaga ai zai shiga yayi, ko ba haka ba? Amma maganan gaskiya shine ya shafi mutane da yawa sun rasa Aikinsu gaskiya.
aikinsu.
Ya yi yawa, abun ya yi yawa, yawan ya kai yawa gaskiya.
Mutane da yawa, ina gaya maka yanzu kashi 95 wanda muke harka da su yanzu ba za su iya shigowa wannan sabon tsarin da aka yi ba.
harkan si ba
To kaga idan rashin aikin yi ya yawa, kaga ana ƙara samun damuwa a ƙasa. To wannan shi ne.
To a ƙarshe za mu so mu ji irin gudunmawar da sha'anin harkar kasuwancin canjin kuɗi yake kawowa wajen wato bunƙasa tattalin arzikin ƙasa da kuma taimakawa ita kanta gwamnati wajen samun kuɗaɗen shiga.
Eh to kaga kamar yadda akwai samar da aikin yi, mutane da yawa za su samu horo, za su samu aikin yi, ka gane ko? Sannan zan baka misali, a shekaran 2006, lokacin da gwamnati bankuna take ba kuɗaɗe domin su sayar ma customers.
ba kuɗaɗen
To 2010 sai ta ce kuma bureau de change za mu rinka ba ku. Sai tana ba da kuɗi muna sayar ma da matafiya da masu buƙata. To a cikin wata 3 da aka fara yin wannan abin, aka samu daidaito tsakanin farashin gwamnati da farashin
gwamnati da kuma farashin kasuwa.
Eh, farashin 'yan kasuwa sai ya samu abin nan.
Daidaito.
Gwamnati ta yi murna da wannan abu, ta ji daɗin wannan abu. Shi yasa aka ci gaba da yin wannan harka har ya zuwa yanzu ma ta zo ta ce to banda 'yan abubuwan da aka samu daga baya, tunda kuma gwamnati bayan gwamnati ne, su kuma wannan na wannan lokacin suka fito da wannan tsarin da muke ciki yanzu. To wannan shi
Wani kuma ta yanzu haka tsarin kuna ganin kamar ya fi tsarurruka da ake a baya kenan?
A'a, gaskiya wannan tsarin, maganan gaskiya, ya yi tsauri da yawa. Ya yi tsauri da yawa gaskiya, saboda da yawa an bar su a baya. So wannan shine gaskiya.
To alhamdulillah. To jama'a masu kallon mu, duka-duka iya abubuwan da za mu iya kawo kenan a cikin shirin na Rigar 'Yanci na wannan rana. A madadin shi bakon namu ne, wato Ibrahim Tanimu, wanda ɗan kasuwar hada-hadar sha'anin harkar canjin kuɗi ne a Najeriya, wanda kuma ya kasance tare da mu a wannan shiri, mu kuma duba batutuwa da dama da ya shafi yanayin yadda ake tafiyar da kasuwancin a ƙasa da kuma alaƙa da sauran ƙasashen waje, har ma da alaƙar shi kasuwancin canjin kuɗi da tattalin arzikin ƙasa, irin gudunmawar da yake badawa da irin matsalolin da ake fuskanta, har ma da hanyoyin da ya kamata a bi da ga cewa wato wannan canjin kuɗi ya daɗa taimakawa wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasa. Da aka Ibrahim Tanimu, muna godiya da wannan lokaci da aka ba mu.
To na gode ni Godiya nake.
To madalla. To madalla. To a madadin kuma sauran abokan aiki waɗanda su tallafa domin ganin yadda shirin ya zo muku, Ni Aminu Ɗashiru da na shirya na gabatar nake cewa mu jima da yawa.